Kuma insha Allah bayan wasu mintoci kankani za a fara izbi 60, sai ya zamanto wanda za su karatu su shirya. Alhamdulillah, a wannan yammaci na Alhamis, wanda shine rana na biyar ko rana na huɗu da fara wannan musabaka ta Alkur'ani mai girma a matakin ƙaramar hukuma, wadda za a tantance wanda za su tafi mataki na jiha, daga jiha kuma a tantance wanda za su wakilci jiha zuwa mataki na national, daga nan kuma a tantance wanda za su wakilci Najeriya a mataki na duniya. Alhamdulillah, mun samu bakuncin iyayenmu ko ma in ce kakanninmu a cikin addinin Musulunci. Muna tare da babban malami Professor Nuhu Tahir, wanda ya shigo ana cikin karatu. Allah ya kara malam lafiya, da ya ziyarci wannan wuri na karatun Alkur'ani a matakin karamar hukuma. Mun gode ƙwarai da gaske. Sannan muna marhaban har wala yau da babban malaminmu a Sheikh Muhammad Athani Yaqub, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta karamar hukumar Zaria. Malam, muna barka da zuwa wannan wuri. Sannan kuma a ƙarfi akwai shigowar malaminmu, shi ma ɗaya daga cikin iyayenmu, Malam Umar Balarabi, wadda so da yawa irin wannan zaman yakan yawan halartowa, ko a wannan karan ma ba zuwan shi na farko ba kenan. Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Masha Allah. Kafin mai kiran suna ya kira ɗan takara na farko, har wala yau akwai uwa a gare mu wadda ita ma ta saba halartar irin waɗannan ayyuka na alkhairi, Hajiya Amina Abdulkadir Sarki. Ga ta tare da mu tun a ɗazu tana wurin mata da kuma ta ɓangaren maza. Da wanda ya san, ina ga shekarar jiya muna tare da Dr. Bello Abdulkadir Sarkin Zazzau, wanda ya ziyarce mu nan kuma shi ne shugaban kwamitin wannan musabaka na maza na jihar Kaduna. To Hajiya shakikiyar Dr. Bello ne, kaga abun ashe kamar sun yi gado ne na tarbiyyantar al'umma cikin harkar karatu. Masha Allah. To a ɗan gurguje, a yi haƙuri minti ɗaya biyu, ba zai yi ya zama to muna tare da irin waɗannan iyayen namu wanda suka ga shekaran jiya, suka ga jiya, kai suka ga wancan shekaran jiyan ma, kuma ga shi Allah ya rayar mana da su har yau muna tare da su. Su zauna a irin nan wurin ba su haska mana sun sanya ma wannan zama albarka ba. Zan roƙi baƙonmu na farko, Professor Nuhu Tahir, ya sanya ma wannan zama albarka kuma ya jagoranci mu da kalmomin da za su
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda bisa ƙaddarawarsa ya ƙaddara mana muka haɗu a wannan rana, a wannan yammaci, don shaida musabaka ta Alƙur'ani, littafin Allah mai girma wanda yake gudana a halin yanzu. Babu shakka, babu wani jawabi da zan yi fiye da yi wa Allah godiya wanda ya bani dama na zamo daga cikin waɗanda suke rabauta daga irin alhairin da yake gudana a wannan masallaci a yau a wannan lokaci. Kuma ina roƙon Allah da ni da ku da duk wanda ya halarta, Allah ya sanya mana wannan aiki a mizanin aikinmu na ranar alkiyama. Saura da me ina dai ƙara jan hankali ne kawai a bisa yara matasa, bisa cewa kun yi sa'a ƙwarai, kun yi arziki, domin abin da yake shekara 30 da suka wuce sai an yi tafiya mai nisa, an tafi gabas a je a samo shi, kuma masu tafiyan nan ba masu shekaru irin naku ba, waɗanda suke masu manyan shekaru suke fita daga gidajensu su je su samo Alƙur'ani da ƙyar da jikin goshi. Amma ku yanzu ga kowa a gaban iyayensa a gidansu ya ci ya sha, babu wata wahala, kuma ga Alƙur'ani yana zama. To babu shakka ina taya ku murna. Sai dai kuma wannan ni'ima ce, ni'ima ce waɗanda suka gabace ku ba su a ranar kiyama. Saboda haka kowa abin da ya koya to ya yi ƙoƙari ya riƙe shi kuma ya aiki da shi. Ina roƙon Allah, Allah ya muku albarka, Allah ya saka wa magabatanku, iyayenku da malumanku da alhairi. Wannan aiki da ake gabatarwa, alƙalai da shauran duk wanda yake gudanar da wannan, ya taimaka wajen gudanar da wannan al'amari, ina roƙon Allah, Allah ya sanya masa shi a mizanin aikinsa na ranar alkiyama. Muna fata Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kuma Allah ya gafarta mana zunubanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi, Professor Nuhu Tahir, da waɗannan nasihu masu tsada masu albarka da yi mana. Allah ya ba mu ikon yin aiki da shi. Har wala yau a dai wannan yammaci, Allah ya ƙara sanya ma wannan zama albarka. Babban malaminmu, gwanin Alƙur'ani mai girma na Afirka da duniya ma baki ɗaya, kai da duniya da lahira ma baki ɗaya, a kan kabbara ma. Gwani Abdullahi Abba Zaria, shi ma ya halarci wannan majalisi domin ya ziyarce mu kuma ya sa albarka. Zan roƙi cikin dai har wala yau iyayenmu, uba kuma kaka, shugaba Sheikh Muhammad Sani Yakub, shi ma ya gaya mana wasu kalmomi da za su amfane mu.
Alhamdulillah.
Nake fahimtar ta hanya ce ta karantarwa, hanya ce ta zaburarwa, hanya ce ta kwaɗaitarwa ga 'ya'yanmu da jikokinmu akan karatun Alƙur'ani. A ka fito ka yi karatu a gyara maka babban alheri. Ka yi na ɗaya ko kai na biyu ko kai na uku ko kai na 10 ko kai na 20 ko na nawa kai, alheri. Ma'ana a zaburar da kai ne, a zaburar da kai akan karatun Alƙur'ani. Ba gaya ka ci musabaka ka ce kai ne na ɗaya ba ita ne gaya ba. Zaburar wannan shi ne gaya, shi ne abin nema ga 'ya'yanmu. Domin su yara sun fi dagewa, sun fi koyo idan akwai musabaka, idan akwai competition tsakanin wane da wane, in akwai competition yara sun fi ba shi muhimmanci. Wannan ya tashi ya yi, ya baka sha'awa, ya baka sha'awa, ƙoƙarin ka kai ma ka cin mashi. Da wannan yara ke iya karatu. Amma ka zauna a gida kai ta karatu, kai ta karatu, ba competition. Baka san matsayinka ba, baka san matsayin abokanka ba. To da wuya ka sami zil, ka sami himma na karatun Alƙur'ani. Amma in za a haɗu a gwabza, wane ya fi wane, wane ya fi wane, ka gane wanda ya fi ka, bari in tashi sai na cin mashi. To wannan shi ake so ya zauna a zuciyanka, shi kenan sai ka tashi da karatun Alƙur'ani. Kai ta yi har ila masha Allah. Shi yasa za ku ga mun taɓa ganin masabaka na dattijai irinmu, na tsofaffi irinmu, mun taɓa gani? To, mu wuce wannan matsayi na zaburarwa, sai dai mu je mu koya a makarantu. Amma a sa mu a ce kamar mu, kamar professor, kamar malam a zo a yi musabaka, ba a taɓa yi ba, babu. Saboda mene? Mu mun wuce wannan matsayi, mun wuce a zaburar da mu, mu za mu zaburar da kanmu, mu zaburar da 'ya'yanmu da jikokinmu. To ku ne abin zaburarwa, ku tashi da karatun Alƙur'ani. Shi yasa ku ake muku, mu ba mu da shi. Sai dai muna da makarantu da muke koyon Alƙur'ani har yanzu. Ba mu yadda koyon Alƙur'ani ba tun daga shekaru da suka wuce. Ba tun daga shekara 60 da wani abu zuwa yau ba mu bar karatun koyon karatun Ƙur'ani.
Allahu akbar.
60 da wani abu muke koyo har yanzu, ba mu bari ba. Amma tsarin da ba tsarin musabaka ba ne. Tsarin da yadda ake zaburar da yara, akwai suran da za ka kai a dafa wake a raba sadaka. Akwai inda za ka kai sai a yi tuwo miyan shinkafa, a yi tuwon shinkafa miyan taushe, a tara jama'a a ci, a yi murna ka kai sura. Nasu tsarin kenan can da. Akwai suran da za ka kai ko sauka, rago za a yanka maka, ko raguna, a yi buki a tara jama'a. Wannan ya sa na bayan ka su ma su ce su ma bari su dage da karatu, sai an musu. Yanzu zamani ya canza. Yanzu da musabaka ake zaburar da yara akan karatun Qur'ani. Muna fata Allah ya sanya albarka a karatu, Allah ya sanya ya zama hanyar tsira gare ku, ya amfani ku, ya amfani iyayenku, ya amfani ƙasan baki ɗaya. Muna fata malaman kuma Allah ya masu sakayya da aljanna akan dagewar da suke yi, ba biyan su ake yi ba, suna yi don Allah. Muna fata Allah ya taimake su, saka musu alkhairi. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Allah ya saka da alkhairi. Babban malami Sheikh Muhammad Sani Yaqub ya yi mana nasiha kuma ya zaburar da mu matuƙar gaske. Ashe tsarin muka da ake yi canza salo ne ya yi. Yana da Jama'a, na ce an rikita ni, na rasa me zan ce zan roƙe shi ya yi. Nasiha zai mana ko karatun Ƙur'ani ko nasiha ko karatun bindiga?
Allah kai mun zoom in ɗin wannan dan zan cire shi zan sa shi a YouTube. Okay. Zai yi. Da na zo da fitilla na da.
بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina daga cikin wanda suka fi kowa cin sa'an zuwa wannan wuri, domin wuri cike ne da iyayenmu, malamanmu, wanda suka koyar da mu tun muna ƙanana har zuwa yanzu, kuma ba su daina ba, kamar yadda kuka ji malam ya faɗa. Saboda haka a cikin abin da suka faɗa akwai tsada mai yawan gaske, idan muka amfani da shi zai mana amfanin duniya har zuwa ga lahira. Kuma wannan musabaka, kamar yadda malam ya faɗa, zaburarwa ne. Kar ka yadda ka amfani da shi wajen bunƙasa kanka da mai da kanka kafi kowa, da ambatan kafi malam wane, limamin wane, da wannan kafi shi. Kwata-kwata musabaka ba abin da yake nuna ba kenan. Duk wanda ya yarda Qur'ani, musabakan Qur'ani ya zama da shi yana jin ya fi wani, to wallahi tallahi halaka ya same shi. Ko Qur'ani ne a ranka ka ji kafi wani, to an samu damuwa mai yawan gaske. Duk ilimin da yake ce maka na fi wani, to ilimi ne ba na shiga aljanna ba, na shiga wuta ne. Allah ya tsare mu. Idan kun karanta suratul Sad, za ku ji Allah ya tambayi Iblis: "Kai Iblis, me ya hana kai sujada ga abin da na halitta da hannaye na guda biyu? Girman kai za ka yi ko za ka wuce iyaka ne?" Sai ce mene?
Ana khairun min.
Ana me ya ce?
Khairun min.
Ana khairun min. So da ka ko me in ka kuskura kai da shi ne ya zuga ka ya ce na kuwa ne, ko ta ilimi ne, to ilimin ba na jin tsoron Allah ba ne, ba na shiga aljanna ba. Sai dai kamar yadda malam ya faɗa, irin wannan wuri wuri ne na zaburarwa, na miƙewa tsaye a karatu, a kai inda ba kai ba, a kuma kai wurin cikin ƙanƙanin lokaci. Kamar yadda malam ya faɗa, in ka zauna a gida ba ka zo irin wannan wuraren ba, kana nan a wuri ɗaya. In ma za a ce kai champion, sai a ce local champion. Local champion shine wanda yake ɗaukan ya riga ya kammala, sai an fita waje sai aka ko an wasu ma ba zai iya fita ba, shine local champion. To da haka nan irin wannan gyare-gyare da ake yi ba inda ake samu sai a wannan wuri. In mutum ya zauna inda yake, wai komin jin larabcin shi, komin ko da shi ba kureshi ne, ba ƙarar ko kenan, ko ba kureshi ne, idan dai bai zauna an karantar da shi ba, ba an koya mishi ba, to shi karatun Qur'ani bai gaji ka iya haka nan kawai ba, sai ka je inda ake koyarwa, ake cewa kaza daidai ne, kaza ba daidai ba. Saboda haka irin wannan wuri wuri ne da ya halatta, wuri ne da ya kamace a ce duka a zuwa ranka zuwa wannan wurin, ko da ba takara za ka yi ba, ka zo kallo, wannan kallon zai yi amfani mai yawa. Na san akwai ayyuka da dama, bai kamata ce a yi ta maganganu a wannan wuri ba, ballantana ma iyayenmu ko malamanmu sun riga sun yi. Allah shi karɓi abin da aka faɗa a wannan wuri. Allah ya samu amfana da shi duniya da lahira. Allah sa Qur'ani ya cece mu, ya sa Qur'ani ya zama hujja gare mu, ya zama hujja a kanmu. Kuma wannan ƙaramar hukuma ta mu ta Zaria, Allah ya ƙara mana himma, Allah ya ƙara mana dagewa. Tun a baya dama mu ne muka fi fice in an je jihar Kaduna, to muna fatan Allah ya dawo mana da wannan fice din. Amma dai kun san da ku ne Allah zai amfani wannan abin ya faru, kuma Allah ba zai bayar ana zaune ba, sai an dage an miƙe tsaye. Wanda za su fito, to su sani za su kara da ƙananan hukumomi ne wajen guda 22 a gaba. Saboda akwai sauran miƙewa tsaye a gaba, saboda idan an gama na jiha kuma akwai na ƙasa gabaki ɗaya, wanda shi ma kurba duk lokuta ne a ƙurarren lokaci. Saboda na ƙasa gabaki ɗaya shi ma ana magana Disamba ne za a yi shi, in an samu ne kila shiga Januwari, amma dai mu ɗauka Disamba. To in Disamba ne, muna Oktoba, Nuwamba, kaga kawai wata ɗaya a na biyu. Saboda haka nan wanda za ku fito ɗin nan ba ku da lokaci. Saboda haka a ƙara miƙewa tsaye, a ƙara zabura, kamar yadda malam ya faɗa, musabaka rige-rige ne, kana neman ka riga mutum kaiwa, to ku yi ƙoƙari ku farka duk abin da ba ku riga kun sani ba, ƙoƙari ku sani. Sannan abu da zan faɗa shi ne.
Allama, wanda ya koya kuma ya koyar. Saboda haka abu guda biyu ne ga nan cikin Ali Imran: bima kuntum tu'allimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Kun ga abu guda biyu. A kowane lokacin ka ƙoƙari ne ka zama kana koyo kuma kana koyarwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu yana koyo a wajen malamin shi Malaika Jibrilu, yana kuma koyar da ɗaliban shi sahabbansa. Saboda haka na ke son a kowane lokaci, ko kai ɗan takara ne, ko kai alƙali ne, ko kai organizer ne, ko kai ɗan kallo ne, to ka tasa ma kanka abin da ya kamata ka koya, kuma abin da ka sani kuma ka koyar da wanda bai sani ba. Allah sanya mu cikin khairukum man ta'allama Qur'ana wa 'allama a rayuwar mu gabaki ɗaya. Allah ya kyautata rayuwar mu, ya kyautata ƙarshen mu, Allah ya kyautata makoman mu, Allah ya ba mu rinjaye, Allah ya fifita Zaria a musabakar da za a yi na jiha.
Amin.
Allah ya sa kuma mu kai har ga ƙasa gabaki ɗaya, ya kai har ga duniya.
Amin.
Duk da Zaria har duniya ma daidai ta je, amma Allah ya ƙara ba mu daman zuwa da duniya din.
Amin. Amin.
Ina ganin ga mahaifin Malam Abubakar Alarama yana zaune.
Na'am.
Kun lura duk inda za a je musabaka kowace jiha ne sai ya je.
Allahu akbar.
To sai ya kaga wannan tashji'i ga yaro, kuma yaro ya biya abin da aka shajja'a shi a kai.
Allah.
To haka ya kamata a ce iyaye su zama a rinka goyon bayan irin wannan aiki, tunda yanzu idan aka ce shi ya zo mai musabaka sai gama ba zai ma yi ba.
Mm. Mm.
Yanzu ya riga ya gama da musabaka, ya ci riban musabaka insha Allah.
Na'am. Allahu akbar.
To muna fatan kuma insha Allah ku ci riban wannan musabaka bisa cika da batsewanta.
Allahu akbar.
Hada sallallahu wa sallam ala rasulillah wa sallam. Assalamu alaikum.
Malam yayi mantuwa. Malam yayi mantuwa na aya ɗayan da ke karanta. Tadayantum. Eh, tadayantum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يسأله من في السماوات والأرض، كل يوم هو في شأن. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya saka da alkhairi. Ya ba da lada, ya ƙara ma rayuwa albarka. Ya sanya ma abin da shekaru suka rage.